أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan ci gaba ne akan kashi na farko. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatul Arabiyya, juz'i na biyu, littafi wallafar Dr. B. Abdurrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. A cikin darussan da muke yi, muna ƙoƙari mu koyi yaren harshen Larabci, muna duba da sassan da aka gina Larabci a kai, kamar su nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. A darasinmu na yau shine darasi na 12. A cikin wannan darasi za mu ga maudu'ai guda biyu. Na farko akwai maudu'ul fi'ilul mudari, akwai kuma al-af'alul khamsa. A darasin da suka gabata mun yi bayani sosai akan fi'ilul mudari. A wannan darasin ma za mu ƙara yin bayani, za kuma mu ƙara kawo wasu hukunce-hukuncen da suka shafi fi'ilul mudari. Sannan kuma af'alul khamsa su ma dai mun ɗan yi tsokaci a kansu a cikin darussan da suka gabata a dunƙule, ko kuma mu ce a cikin sharhi na darasi. A wannan darasin za mu yi bayani a kansu su kuma insha Allah. Kamar dai da muka sani, jumla ta rabu gida biyu, akwai ismiya, akwai fi'iliya. Jumla fi'iliya tana da sassa uku: tana da fi'il, tana da fa'il, tana da maf'ulun bihi. Muka ce fi'il ɗin shi kuma ya rabu gida uku: akwai madi, akwai mudari, akwai amr. A wannan darasi muka ce za mu ƙara tsokaci akan fi'ilul mudari. Al-mabni wal mu'rab min al-af'al. To, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan fi'ilul madi, mun yi bayani akan fi'ilul mudari, kuma mun yi bayani akan fi'ilul amr. Kuma muka yi bayani cewa wasunsu mabniyun a gine suke, wasu kuma ana yi musu irabi duba da yadda suka kasance a cikin jumla. Fi'ilul madi dai mabniyun ne da'imun. Fi'ilul amr shi ma mabniyun ne da'imun. Sai dai buniya ɗin, ginin, ko dai ya kasance akan damma fi'ilul madi, ko fi'ilul madi ya kasance akan sukun, ko kuma a gina shi akan fataha. Fi'ilul amr kuma ana gina shi ko akan sukun, ko kan fataha, ko kuma akan hasfu ala hasbin nuni, ko kuma ala hasbi harfin illa, wanda shi a nan gaba za mu yi bayani a kansu. Fi'ilul mudari, wanda shi ne muhalli shahid ɗinmu, shi asalinsa mu'rab ne, sai dai akan iya mai gini akan sukun ko kuma fatha. To, idan aka yi mai gini akan sukun, dalilai guda biyu suke janyo hakan. Dalilai na farko shine dalili da za a kasance nunin niswa ta shiga wannan fi'ilul mudari ɗin, ko kuma fataha shi kuma idan nunin taukidi ta shige shi. To, nunin niswa, wanda malam ya ɗan kawo bayani a kai a cikin darasi, ya kawo mana af'al da suke a nunin niswa ta shige su. A wannan za mu ga kan cewa idan nunin niswa ta shiga, akan gina shi fi'ilul mudari akan sukun. Idan kuma nunin taukidi ta shiga, akan gina shi ne akan alfata, wanda za mu ga misalai a cikin darasi insha Allah. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan tasrifu fi'ilul mudari wa isnadihi ila dama'ir, cewa idan fi'ilul mudari ya shiga cikin damirai ga yanda ake wato ainihin faɗarsa, wanda muka ce idan mufrad ne na mutakallim zai ce azhabu, idan mutakallim jam ne za su ce nazhabu, idan mutakallim mukhatab mufrad namiji tazhabu, mufrada ana so a yi magana akan ta mukhataba wacce ake wa magana tazhabi, musanna muzakkar mutum biyu maza tazhaba, al-musanna al-muannas mutum biyu mata tazhaba, al-jam al-muzakkar Jam'i na maza, tazhabuna, antum tazhabuna. Aljam' al-mu'annas, jam'i na mata, antunna tazhabina. Al-mufrad na ghaib, wanda baya nan, yazhabu. Al-mufrada, wadda bata nan, tazhabu. Al-muthanna al-muzakkar, huma yadhhaba. Al-musanna al-mu'annas, wanda ba sa nan, mata biyu, huma yazhaba. Aljam' al-muzakkar, hum yazhabuna. Aljam' al-mu'annas, hunna yadhhabina. Al-af'alul khamsa, wanda muka ce za mu ƙara tsokaci a kansu. To, al-af'alul khamsa, kamar yadda dai muka ji an ce khamsa, guda biyar, wato wasu fi'ilai ne guda biyar, wanda su fi'ilan nan guda biyar su ne duka fi'ilul mudari wanda aka jingina masa aliful ithnain ko wawul jama'a ko ya'ul mukhataba. A asalinsu ga sigogin, wanda akan wannan sigogin ake gina duka fi'il da yake min asma'il khamsa, af'alil khamsa. Akwai taf'alina. Wannan idan ana magana da mace ita kaɗai, za a iya amfani da har wannan, wato ainihin wazani na taf'alina, kina aikatawa, kamar tal'abina, ta'kulina, ke da ake magana da ke, anti tashrabina al-ma. Taf'alani, maza guda biyu, antuma tashrabani, antuma tadhhabani ila al-madrasa. Yaf'alani, suna aikatawa, guda biyu, mutum biyu, huma yaf'alani, huma ya'kulani da'ama. Taf'aluna, kuna aikatawa, ku jam'i, antum taf'aluna, antum ta'kuluna, antum tashrabuna, antum tanamuna. Yaf'aluna, suna aikatawa, hum, hum yaf'aluna, hum ya'kuluna, hum yashrabuna, hum yaf'aluna. Wannan su ne sigogin guda biyar. Wannan al'af'alul khamsa suna da hukunce-hukuncensu na i'rabi, wanda idan muka zo nan gaba za mu yi bayani. Za mu shiga cikin darasi. Malam ya ce: ad-darsu thani ashar. Hamid: ماذا تفعلين يا أم أحمد؟ Kaga taf'alina, wannan min af'alil khamsa. Me kike aikatawa ya Ummi Ahmad? Tunda ita ake magana ita kaɗai, mace, anti. ماذا تفعلين يا أم أحمد؟ أم أحمد: أبحث عن الدواء الذي أخذته من المستشفى أمس. Tace أبحث, ina nema, الدواء, magani, الذي أخذته من المستشفى, asibiti, أمس. Tace أبحث عن الدواء الذي أخذته من المستشفى أمس, ina neman maganin da na karɓa daga asibiti jiya. Hamid: هو على المكتب في غرفتي. كيف حالك اليوم؟ لعلك اليوم أحسن. أحسن, kaga اسم تفضيل. Wannan shi ma salon zance ne, ana nufin tsakanin jiya da yau, yau ana sa ran kin fi jiya ƙoshin lafiya. أحسن dai kalma ce wacce ake amfani idan za a nuna fifiko na kyau. To, a nan tunda lafiya ce ake magana, sai mu ce kenan ƙoshin lafiya. Ana sa ran yau kin fi jiya ƙoshin lafiya. أم أحمد: نعم، أنا اليوم أحسن والحمد لله. حامد: متى تذهبين إلى المستشفى؟ أم أحمد. Kaga nan ma تذهبين, kaga wannan shi ma na taf'alina, a wazanin taf'alina. Yaushe zaki tafi asibiti? Ummu Ahmad: سأذهب بعد ساعة إن شاء الله. Tace zan tafi nan da awa ɗaya, sa'a, awa, insha Allah. Hamid: مع من تذهبين؟ Tare da wa zaki tafi? Ummu Ahmad: سأذهب مع أحمد. Kaga sin lil istiqbal, wacce take nuna abin da za a yi nan gaba. سأذهب مع أحمد, in tafi ne tare da Ahmad. Hamid: أتعرفين الطبيبة التي ذهبت إليها أمس؟ Shin kin san likitan da kika je wurin ta jiya? Ummu Ahmad: نعم، أعرفها، اسمها الدكتور Su'ad. Kaji sunanta Doktora Su'ad. يقولون, suna cewa, إنها أحسن طبيبة في المستشفى, ita ce mafi ƙwarewar likita a wannan asibitin. ماذا تفعلون يا أبنائي؟ Me kuke aikatawa ya ku ‘ya'yana? Kaga wazanin taf'aluna, ɗaya daga cikin asma'ul khamsa. الأبناء: نكتب الواجبات, muna rubuta ainihin aikin gida, assignment ko homework. Hamid: أتفهمون الدروس جيدا؟
Tafhamuna, kaga shi ma wannan wazani ne na af'alul khamsa. Atafhamuna durusa jayyidan? Kuna gane darasin sosai? Al-abna: na'am, nafhamuhuma jayyidan walhamdulillah. Muna gane su sosai, mun gode Allah. Hamid: ayya suratin tahfazuna al'an? Wata sura kuke haddacewa yanzu? Tahfazuna shi ma kaga a wazanin taf'aluna. Ahmad: amma ana fa ahfazu suratul Mulk. Yace amma ni ina haddace suratul Mulk, Tabaraka. Wa amma haula'i fa yahfazuna suratul Qalam. Amma waɗancan su kuma suna haddace suratul Qalam. Kaga suratul Qalam, Nun wal qalami. Hamid: wa madha taf'alna antunna ya banati? To me kuke aikatawa ku ‘'ya'yan ‘'ya'yana? To wannan nunun ɗin ita ake cewa nunun niswa. Kuma kamar yadda muka ce, idan nunun niswa ta shiga cikin fi'ili mudari'i, tana sa shi ya zama mai sukun, kamar yadda muke gani, sai ta sa a gina wannan fi'ilin akan sukun. Asalin fi'ilin shine taf'alu. To idan nunun niswa ta shiga cikin taf'alu, sai ya zama mai taf'al. Kaga da yana lu, sai ya zama al. Taf'alna. Wa maza taf'alna antunna ya banati? Me kuke aikata ku ‘'ya'yana mata? Albanat: nahnu al'ana nal'abu. Hamid: afi waqtil amali tal'abna? Kaga tal'abna shi ma wazani ne na wato ainihin nunin niswa da ta shiga cikin fi'ili mudari'i. Afi waqtil amali tal'abna? A lokacin aiki kuke wasa? Mata taqra'na ad-durusa? Mata taqra'na ad-durusa wa mata taktubna al-wajibat? Wa mata taktubna al-wajibat? Yaushe za ku karanta darasi kuma yaushe za ku rubuta homework ɗin? Albanat: nahnu qara'na ad-durusa wa katabna al-wajibati walhamdulillah. Suka ce mun karanta darasin kuma mun rubuta assignment ɗin, alhamdulillah. Hamid: ahsantunna ya banati. Kun kyauta ya ku ‘'ya'yana. Haka za taf'alu tilmizatul mujtahida. Haka ɗalibai masu ƙoƙari, ɗalibai mata, at-tilmizat al-mujtahida, masu ƙoƙari, haka suke aikatawa. Mata tadhhabna li ziyarati khalatikunna? Yaushe za ku je don ziyarar gwaggonku? Khala muka ce ita ce me? Ita ce ƙanwar mahaifiya ko yan mahaifiya. A ta'arifna annaha marida? Ko kun san cewa ba ta da lafiya? Albanat: na'am, na'rifu dhalik, shafaha Allah. Allah ya bata lafiya. Sanazhabu li ziyaratiha hadha al-masa' insha Allah. Hamid: ya Ahmad, ta'rifu mata yarji'u al-jiranu min Makka? Yaushe, Hamid yake tambaya Ahmad, ka san yaushe maƙwabtanmu za su dawo daga Makka? Aljiran, maƙwabta. Ahmad: qala li Yusuf. Yusuf ya ce da ni, innana sanarji'u fil usbu'il qadim. Ya ce mu za mu dawo a sati mai zuwa. Al usbu' sati. Azunnu annahum sayarji'una yawm as-sabt insha Allah. Ina tunanin, ina zaton za su dawo ranar Asabar insha Allah. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Auratayya kashi na biyu. Ɗoriya akan haƙoƙi biyar wanda miji yake da su akan matarsa, kamar yacce muka ambata a kashi na ɗaya, akwai wasu ƙarin haƙoƙi kamar haka. Ya wajaba ga mace ta amsa wa mijinta zuwa kwanciya, matuƙar hakan ba zai janyo mata wani matsala ba. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, idan miji ya kira matarsa zuwa makwancinsa sai ta ƙi, ya kwanta yana mai fushi da ita, mala'iku za su yi ta tsine mata har sai ta wayi gari. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na bakwai, lazimtar gidanta ta yacce ba za ta fita ba sai da izinin mijinta. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa:
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة.
Ma'ana, kuma ku tabbata a gidajenku. Na takwas, rashin yin azumin nafila sai da izinin mijinta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, baya halasta ga mace ta yi azumi alhalin mijinta yana gari sai dai da izininsa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na tara, kiyaye fakuwar mijinta. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa:
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Salihan mata masu ɗa'a ne, masu tsarewa ga gaibi saboda abin da Allah ya tsare. To shi wannan fakuwar ya ƙunshi: na ɗaya, kiyaye dukiyar mijinta in baya nan, kar ta yi tasarrufi a cikin dukiyarsa sai da izininsa. Na biyu kuma, kiyaye 'ya'yanta da tsayawa a kan sha'aninsu yayin fakuwar mijin. Na 10, kiyayewa da la'akari da kishin mijinta. Wannan ya haɗa da kore kanta daga cuɗanya da maza waɗanda suke bare ba don buƙata ba, ba tare da kuma izinin mijinta ba. Fita daga gidanta a lallaɓe da hijabi yacce za ta kare kanta daga kowane babban laifi. Daga ƙarshe kuma, kar ta ba kowa damar shigowa gidan mijinta ko da muharraminta sai da izinin mijinta.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. At-tamarin. Malam ya ce sahih ma yali. Na farko, tabhasu Ummu Ahmad anil miftah, haka ne ko ba haka ba ne? Satazhabu Ummu Ahmad ila al-mustashfa ma'a zawjiha. Ummu Ahmad la ta'rifu ad-doktora Su'ad. Ahmad yahfazu surat al-qalam wa ikhwatuhu yahfazuna surat al-mulk. Jiranu Hamid zahabu ila Riyad. Wannan sai a ma a gyara kalmomin da jumlolin da suke an ba daidai ba ne ba duba da darasin. Na biyu, annisil fa'il fi kullum min al-jumal al-atiya. Kace a duka jumlolin da suke tafe fa'ilin a mai da shi mace. Misali, akhi, kaga namiji ne ko? In aka tashi sai a ce me? A ta'arifina al-lughata al-arabiyyata ya ukhti. Kaga an canja akhi ya zama ukhti, fi'ilin ta'rifu ya zama ta'rifina, taf'alina, wadanin taf'alina. ماذا تأكل يا محمد؟ ماذا تأكل يا محمد؟ Sai a ce me? ماذا تأكلين يا عائشة؟ أين تجلس في الفصل يا أحمد؟ أين تجلسين في الفصل يا مريم؟ متى تذهب إلى المستشفى يا أبي؟ متى تذهبين إلى المستشفى يا أمي؟ ماذا تقول يا أخي؟ ماذا تقولين يا أختي؟ Wannan sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. A tamrini na uku aka ce annisil fa'ila fi kullum min aljumalil atiya. Ka ce shi ma fa'ilan a nan a mayar da shi mace a duka jumlolin da suke tafi. Tazhabuna, kuna tafiya, jam'i kenan ko? Kuma ikhwan, kaga sai aka jona wa tazhabuna, maimakon tazhabu sai ya zama tazhabna, an haɗa shi da nunun niswa, jam'i. Aka ce aina tazhabuna ya ikhwan, sai aka ce mai aina tazhabna ya akhawat, aina tazhabna ya akhawat. Aina taskununa ya rijal, sai a ce mai aina taskununna ya nisa. Alqahwata tashribuna am shaya ya ikhwan, sai a ce mai alqahwata tashrabna am shaya ya akhawat. Ata'rifuna raqama hatiful jami'a ya ikhwan? Ata'rifna رقم هاتف الجامعة يا أخوات؟ لما تضحكون يا أولاد؟ يا تيمي لما تضحكن يا بنات؟ أتقرؤون القرآن كل صباح يا إخوان؟ أتقرأن القرآن كل صباح يا أخوات؟ أتسألون المدرس أسئلة كثيرة يا أولاد؟ أتسألن المدرس أسئلة كثيرة يا بنات؟ To sai a ƙara sauran ukun. A tamrini na huɗu aka ce hawwilil mubtada fi kullum min al-jumal al-atiyati ila jam'in. A duka jumlolin nan da suke tafi a mayar da mubtada din ya zama ainihin jam'i a ciki. Anan aka ce ana afhamu darsa jayyidan, jam'i sai ya zama nahnu, nahnu nafhamu darsa jayyidan. Ana la adhhabu ila suqi kulla yawmin, nahnu la nazhabu, nazhabu kenan ko, la nazhabu ila suqi kulla yawm. Ana ashkuruka ya ustaz, nahnu nashkuruka ya ustaz. Ana ajlisu amama al-mudarris, nahnu najlisu amama al-mudarris. Ana al'ana aktubu barqiya, nahnu al'ana naktubu barqiyatan. Amama kulli jumlatin sigatan lil fi'l, اختر الصيغة الصحيحة وأكمل بها الجملة.
Aka ce a kowace gaban jumla akwai sigogi guda biyu na fi'ili. To a zaɓi sigar da ta dace a ƙarasa kuma jumlar da ita. Kaga gaban wannan ta farko akwai tadrusu, akwai tadrisina. To tun da fata mace ce, budurwa kenan, don haka za mu ce mai tadrisina, ai wazanin taf'alina, sai a ce fi ayi sanatin tadrisina ya fata. Nan kuma ana magana ne akan at-tabib, sai me a cikin ta'arifu da ta'arifina kuma wanda ake magana namiji ne, Ahmad, sai a ce mai a ta'arifu isma at-tabib alladhi yaskunu amama baituna ya Ahmad? A ta'arifu isma at-tabib alladhi yaskunu amama baitina ya Ahmad? Nan kuma kaga jam'i ne, kuma jam'in na mata, don haka idan muka tashi za mu ce limadha taktubna alwajibat bil qalam al-ahmar ya banati? Na huɗu aka ce tal'abuna da tal'abna, kuma maza ne suke wasan, abna'i, sai dai a ce mai afi waqtil amali tal'abuna ya abna'i. Tazhabu, tazhabina, wa ake wa magana? Abi, tunda namiji ne sai a ce mai mata tazhabu ila suqi ya abi. Wannan aka ce mai da wa ake magana? Ummi, don haka sai a ce mai a ta'arifina raqam hatifa saidaliyati ya ummi? Taqra'una ko taqra'ana, to tunda mata ake wa magana, akhawat, sai a ce mai a taqra'ana hadhihi almujallata ya akhawat? Sai a ƙarasa sauran. A tamrini na shida, ta'ammali al-amsilati al-atiya, kace ai duba da wannan misali da ke tafe. Sami'tu annaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Yaquluna innaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Inna al-qur'ana kitabullah. To me ake so a fahimta a nan shine idan wato ana so a yi tabbatarwa, kamar yadda muka sani inna da anna ana amfani ne da su don tabbatarwa, ai hurufut taukid ne don a ƙara tabbatar da zancen da ake magana, tabbas Alƙur'ani littafin Allah ne. To a ina ya kamata wannan ta zo a maimakon wannan? Shine aka ce fi awwalil jumla, idan a farkon jumla ne ake so a yi amfani da wannan harafi na taukidi, to inna za a yi amfani da shi. Sai dai kamar yadda ya kawo a nan innal qur'ana, ba a ce annal qur'ana ba tunda a farkon jumla ne, sai dai a ce mai innal qur'ana kitabullah. Haka zalika idan bayan kalmar qala ake so a faɗa, sai dai a yi amfani da inna. Gashi na inda ya magana ya ce ya ƙuluna innaha, ba za a ce ya ƙuluna annaha ahsanu tabibatin fil mustashfa ba, a'a, sai dai a ce ya ƙuluna innaha, saboda kalmar da ta zo ta ƙala. Bayan ku af'alul ukhra, ba'd al af'alul ukhra, sauran wato fi'ilai da ba qala ba, kamar su sami'tu, ra'aitu ko alimtu, duka irin waɗannan za a yi amfani ne da anna. Sami'tu annaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. To ga shi nan shine aka ce a zaɓi wanda a ciki a yi dabaɗin wato hamza ta inna ce ko ta anna a waɗannan jumloli. Azunnu, to tunda inna a nan ta zo kuma tsakiya ba a farko ba, sannan kuma ba ƙala ba ce ta biyo, don haka za mu ce mai anna kenan. Azunnu annahu talibun jadidun. Qala, to kaga an amfani da qala, tunda aka yi amfani da qala sai dai mai amfani da inna. Qala al-mudarrisu inna at-talib al-jadida mujtahidun jiddan. Sami'tu anna al-mudarrisa ma ja'a al-yawm. Inna Allaha rabbi, tunda a farkon kalma, a farkon jumla. Qala zamili, qala tazo, sai a ce qala zamili inna al-mudarrisa ma ja'a al-yawm. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Qara'atu fi as-sahifa anna wazir al-kharijiyya sayarji'u min London gadan. Wazir al-kharijiyya ana nufin Minister of Foreign Affairs, shine wazir al-kharijiyya. To sauran sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Aka ce hadihi asma'u ayyamil usbu, kamar yadda muka gani a cikin wannan darasi an kawo sunayen kwanakin sati. To wannan su ne a jere a larabce, ga yadda ake faɗin su. Ranar Asabar ita ce yawmus sabat. Mu ma kusan daga nan muka samo sunayen wato namu kwanakin. Asabat Asabar. Yawmul ahad, ahad Lahadi. Yawmul ithnain, ithnain shine Litinin. Yawmul thulutha shine Talata.
Talata mu ma a wurinmu. Yawmul arbi'a shine mai Laraba. Yawmul khamis, Alhamis. Yawmul jum'a, ranar Juma'a. Alkalimatul jadida da muka tara a cikin wannan darasi akwai dawa'un, dawa'un magani, jam'i adwiya. Wajibat shine aikin gida, homework ko assignment. Jarun maƙwabci, jiran jam'i. Tilmizun ɗalibi, tilmiza ɗaliba, tilmizatun, talamiza ɗalibai maza, tilmizatun ɗaliba, tilmizatun ɗalibai mata. Raqamun namba, raƙami, nambar waya ko kuma nambar gida ko wani abu, jam'i Arqam. Hatif shine talahu, tarho, jam'i hawatif. Amalun aiki, a'mal jam'i. Waqtun lokaci, jam'i awqat. Wazirul kharijiyya shine Minister of Foreign Affairs. Shahida ya shaida, yashhadu yana shaidawa. Dahika yayi dariya, yadhaku yana dariya. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi namu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda ne kuskure Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.